Mace na sha ta kuma har na baki, lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki, ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Kwana na 4 a asibiti na samu lafiya, amma hayakin da na zuƙa ya haifar min da rashin fitar numfashi daidai kamar yadda na saba. An sallame ni tare da magunguna da dokoki kala-kala, amma har lokacin wata magana bata sake haɗa ni da Sakina ba, balantana Nura da ke min shan kamshi. A tsawon kwanakin da abin ya faru babu wata sakewa akan fuskarsa. Umar ya kwashi kayan da na yi amfani da su ya kai min gida. Binta da Innar Musa suka taka min har zuwa ɗakin da aka kwantar da mama. Tun daga nesa na ji ƙirjina ya buga saboda ganin mama ido biyu tana kallon ƙofar shigowa ɗakin. Da sassarfa na isa jikin gadon, ina jin numfashina da ƙarfi saboda tsananin bugun da zuciyata ke yi ya haifarwa da numfashina yin ƙasa. Hannunta na riƙe daga tsayen, sannan na rufe idanuwa na ina faɗin alhamdulillah, mamata ta samu lafiya. Buɗe idon da zan yi na hango hawayen da take fitarwa na bin gefen idonta. Kuka na fashe da shi na faɗa jikinta ina ta shekar fito da nawa kukan sanadin nauyin da kirjina ya yi min. Hannunta ɗaya mai lafiya ta ɗora a saman bayana ta shiga shafa ni cikin wata kalar magana ta ce, daina kuka, na tsani ganin hawayenki a rayuwata. Aikin ga na samu lafiya ko? To ki daina kuka, zan tashi na ci gaba da rayuwa ko dan ke kaɗai, bana so na mutu. Yi shiru, daina kukan nan kin ji, zuciyata ba ta yi min daɗi. Ta ƙare maganar tare da dafa kaina alamar rarrashi. Zancen zuciyarta baya mata daɗi da ta faɗa yasa na yi hanzarin ɗagawa daga jikinta. Na duka ina kallon ta ido cikin ido, hawaye na yana ta ambaliya. Na riƙe hannunta cikin wata murya na ce, mamata, Ubangiji ya tausaya min ya baki lafiya. Rashin jin muryarki ya saka min matsananciyar damuwa. Komai baya yi min daɗi tun a ranar da wannan ciwon ya zalunce mu. Ki ji sauƙi mama, ko danki da ke na akan kaucewa kashedinki, saboda ke uwa ce wacce idan kika tsine min a take zan lalace. Ina son ki mama, ina jin ki a zuciyata, bani da kowa sai ke, kuma zan fi kowa shiga wahala matuƙar ciwon nan bai sakar mana ke ba. Na ƙara fashewa da wani sabon kuka a saman hannunta da na ɗora a kaina, wanda na riƙe shi gamgam. Hawaye na yana sauka yana mata layi a hannun nata. Shiru ta yi min, wanda hakan yasa na zargi kukan zuciya take yi mai ƙuna, wanda ya ninka ruwan hawaye zafi. Innar Musa na ji ta ɗago ni daga darkushen da nake tana saka ni a jikinta ta rungume. A take na gano ashe ita ma kukan take yi. Bayana ta shiga bubbugawa cikin muryar kuka ta ce, ki yi haƙuri Laila, za ta ji sauƙi fiye da bayan insha Allah. Na ji zancen kawai amma ban ji hakan a raina ba, saboda na jima da sanin masu irin lalurar ta da sun kwanta da wuya suke miƙewa ballantana su taka. Jikina na zare saboda ban da wani kuzarin kirki. Zama na yi bakin gadon da ke kusa da na mama wanda babu kowa a kai. Sai a lokacin ne na hango Sakina da ban san tana wurin ba. Abin mamaki kuka na ga tana sharewa da gefen hijabinta. Cikin sauri na ɗauke kaina na ɗora kallo na ga fuskar Binta, wacce ita kanta alamunta ya nuna min kuka take yi. Duba da yadda ta rufe rabin fuskarta da gefen mayafinta bayan tagumin da ta rafka tana kallon mama ƙori ko kiftawa ba ta yi. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin mama ta kawar da shirin da cewa, ina Ummi da Aliyu? Kallon da take yi min yasa na gano ni take tambaya. Cikin sauri na ce mata suna gidan Innar Musa. Kanta kawai ta kawar, bata sake cewa komai ba. Hakan ya saka na ji a raina kamar su take son gani. Ina ƙoƙarin yin magana Innar Musa ta riga ni da cewa bari Jamila ta kawo su, dama akwai saƙon da za a kawo min yanzu. To bari na kira Umar na ce masa ya je gidan ya ɗauko su. Na yi maganar cikin sanyin murya tare da miƙa hannu ga Binta da niyyar ta bani wayata da ke hannunta. Ajiyar zuciya kawai ta yi, sanin ta sauke tagumi ta janyo jakarta da ke gefenta ta ciro wayar ta wata miƙo min. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na kira shi tare da yi masa bayanin abin da zai yi. Ya ce min ya kusa ƙarasowa asibitin amma bari ya koma ya ɗebo su. Katse wayar na yi jiki babu kuzari na sake miƙa wa Binta. Daidai lokacin da mama ta yi magana da na ji hantar ciki na ta kaɗa. Laila, ki ƙara yi wa Nura godiya saboda Balaraba ta sanar da ni irin ɗawainiyar da yake ta yi da mu tun a lokacin da aka kawo ni asibitin nan. Don Allah ki ƙara ninka biyayyarki ga mijinki, ko bayan raina ban yarda ki hargitsa zaman lafiyar ku ba. Kuma wannan zancen da kika zo da shi na ki aminta, ki cire shi a ranki saboda na haramta mata shi ko bayan mutuwa ta, ballantana ina raye. Idan kuma kika yi gaban kanki ban sani ba, daga ke har ita ban yafe wa dukkan wanda ya tarwatsa min zuri'a ba. Nan da nan kirjina ya buga kafin kiftawar ido Sakina ta isa wurinta kamar an jefa ta, ta fada jikinta tana wani irin kuka mai tsima zuciya, wanda ni kaina sai na ji kukan ya ratsa jikina saboda laifin da ta yi min bai hana ni jin ƙaunarta a sashen zuciyata ba. Kallon juna muka shigayya Tsakaninmu. Idan na kalli Binta sai na koma kallon Innar Musa, saboda zancen mama tafe yake da tsinuwa a gare mu a fakaice da gani har Sakinar duka. Jikina ne ya mutu murus saboda wata sabuwar magana da na ji ta sake ɗaukowa wacce ta jijjiga natsuwar zuciyata. Tashi Sakina, bana son kukan nan naku, dan dama ina so na ga Laila mu yi zancen Aminu, saboda yau da safe ma ya kira ni mun gaisa, kuma Umar yana sanar da ni saƙon gaisuwarsa a duk lokacin da ya kira shi. Ashe yayi tafiya shi yasa bai zo ya duba ni ba, amma Balaraba ta ce 'yan gidansu duka sun zo har da mahaifiyarsa. Dalilin haka nake son kada a jira sai na samu lokaci, dukkan abin da zan yi Balaraba za ta wakilce ni, tunda an ce mahaifiyarsa ta amince ya kama haya. Na ba da umarnin ya aure ki ko ina kan gadon nan, saboda hankalina ya kasa kwanciya ta ranar da Laila ta zo min da abin da ya saka ni fargaba. Bana so na mutu na bar hargitsi tsakanin 'ya'yana a bayan raina, dan yawan mafarkin da nake yi akan batun zuciyata ta kasa nutsuwa. A yi auren Aminu da Sakina Balaraba tun da sauran rayuwata kafin ƙasa ta shafe idona, saboda na fi kowa sanin halin Laila, ina tsoron ta yi gaban kanta. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya saka nawa kubucewa babu shiri, yayin da Sakina ta fice daga ɗakin da gudu tana gunjin kuka. Hakan ya janyo hankalin mazauna ɗakin duka a kanmu. Wasu suka iso wurin cikin rawar jiki da tsammanin ko mama ce ta rasu. Nan take baki da yawa aka shiga tambayar lafiya, menene ya faru? Innar Musa ce ta yi ƙarfin halin tanka musu da babu komai, nasiha ce mama take yi mana. Sannan hankalinsu ya kwanta, suka watse suna mana addu'ar Allah ya tashi kafaɗinta, ciwo ai ba mutuwa ba ne. Ki yafe min mama, ki yafe min dan girman Allah. Nayi maganar bakina yana rawa saboda tsananin tashin hankalin da nake ciki. Kallona kawai take yi tare da kawar da kanta. Tsawon mintuna ina durƙushe a gaban gadon ina gunjin kuka mara sauti. Hannunta mai lafiya na ji ta ɗora a saman kaina cikin wata raunanniyar murya ta ce min, har na koma ga Allah da albarkarki a bakina zan tafi, saboda yanda kike cikin raina ko na yi numfashi da ke zan sako. Amma zancen gubar da Sakina ta kira ni tace ta sha, na yi tunanin kin sanar da ita bahagon ƙudurin da ke ranki ne, don haka ki janye maganar nan, ki bar Sakina ta auri Aminu, kada haƙƙinsa ya kama mu. Kina dai gani a gaban idon ki lafiya ta tayi rauni. Babban gatan da zaki yi min a wannan yanayin da nake ciki bai wuce ki goge tsatsar da zuciyarki ta yi ba, wacce take hakaito miki kulla abin da zai zamar mana damuwa da kunci mara iyaka. Saboda Allah ya sani ban taɓa jeranta matsayinki da na yaran da na haifa ba, domin yanda na ɗauke ki ko Amina da muka fito ciki ɗaya bana jin na yi mata rabin ƙaunar da na yi miki tun a tashin mu har girman mu. Sanadiyar amanar ki da ta bani tana gangarar mutuwa, kuma Allah shine shaida na riƙa har wannan lokacin da nima nake bakin ramina. Kada ki wargaza min zumuncin ku da na haɗa ku tun kafin ku mallaki hankalin kanku. Ki taimake ni ki bar Sakina ta auri Aminu. Kada ki janyo abin da zai zame min zagi a bayan raina. Ina so na mutu salin alan ba tare na tafi da haƙƙin kowa ba. Dogon jawabin mama ya zare min lakar jikina, banda kukan nadama takaicin kaina babu abin da nake yi a cikin raina da idona. Na kasa magana saboda ba zan iya farta komai ba, domin wankin hula ya gama kai ni dare. Azarbabi ya janyo min da na sanin da babu mai jajanta min sai mai imanin gaske, saboda na sani ba kowa ne zai fahimci dalilin bata goman da na yi ba domin gyara biyar ba. Ya Allah, kalmar da na iya faɗa kenan ina nanatawa har zuwa lokacin da Umar ya dawo. Ido tsakarka ya dinga raba idanuwa yana kallon mu ɗaya bayan ɗaya, fuskarsa cike da son ƙarin bayani. Kafin ya yi magana mama ta riga shi da cewa, Umar, ka ce da Mamman a yi auren Sakina da Amina a cikin kwanakin nan, kuma ku zama shaida ko bayan raina ban yarda Sakina ta auri mijin Laila ba. Ido ya zaro bakinsa yana rawa da niyyar yin magana. Innar Musa ta riga shi da cewa, wai Bilki, waɗannan sambatun da kike yi duka na menene? Haka kawai kin ɗaga wa yarki hankali bayan damuwar da suke ciki akan lalurar ta same ki. Ba sambatu nake yi ba Balaraba, jikina yana bani kamar Laila za ta bijirewa kashedina, saboda tun a ranar ta sanar da ni maganar zuciyata bata sake nutsuwa ba. Kuma kiran da Sakina ta yi min a waya yasa na zargi Laila ta sanar da ita zancen haɗa auren, tunda abin da ke cizon ranta kenan. Kuma a farin sanin da na yi wa wutarta za ta iya yin gaban kanta ko babu shawara. To sai ki jira sai kin ji an ce ta yin sai ki waɗannan maganganun, amma yanzu gaba ɗaya kin hargitsa 'ya'yanki akan abin da bai faru ba, kuma ba ki da tabbas. Na yi shiru Balaraba tunda ba kya so na yi magana. Daga haka ta ja bakinta ta tsuke ta bar mu da kallon juna cikin sanyin gabbai, domin na ga alamun dukkaninmu juya zancen kowa ya shiga yi a lokacin da wurin yayi tsit babu mai motsin kirki. Umar ya fice daga ɗakin fuskarsa a cure kafin na bi bayansa ina layi saboda jirin da nake ji yana ɗiba ta. Hango Jamila da su Aliyu a wurin Sakina na ji wani irin kuka ya taso min, tsabar tausayin yaran ya cika min zuciya. Kaina na ɗauke na isa inda Umar yake zaune kamar ban gansu ba, amma jin sun kwala min kira tare da rungume ni ta baya na gano ashe su ma sun ganni. Juyowa ne cikin sauri na duka gaba ɗaya na rungume su a jikina. Shauƙin ƙaunar su ya ratsa zuciyata tare da tausayin rayuwar mu baki ɗaya a lokacin da muka rasa gatan mama. Jan hannun Aliyu na yi na saba Ummi a kafaɗa ta muka isa Inda Umar yake zaune sunkuye da kansa, yayin da Jamila ta iso wurin ta gaishe da ni cikin ladabi. Cike da sakin fuskar yaƙe na amsa mata ya jikin mama da ta yi min da Amina kan addu'ar samun lafiyar da ta roƙa mata. Sannan na zauna kusa da Umar bayan ta ja hannun Aliyu sun wuce, tana cewa ya zo su je ga mama. Ni kuma na ɗora Ummi a saman cinyata ina sauke numfashi wani bayan wani, saboda maganganun da ke cizon raina ban san ta ina zan fara ba. Kaina ya kulle Aliyu, ban san me ya dace na yi ba, saboda zancen mama ya shiga jikina matuƙa, kuma na yi nadamar yin abin da na aikata babu neman shawarar kowa. Na ji haushin kaina saboda juyawa zancen Binta baya tun a farkon tufkar lamarin. Da wannan ido zan kalli mama na sanar da ita na bijirewa kashedinta? Aminin kansa ban san da wacce kalma zan taushi zuciyarsa ba a lokacin da ya zo tuhumata. Tabbas na yi kuskure Umar, wanda ban gano illar da na yi wa kaina ba sai a yau da mama ta tabbatar min da haramta auren da na yi jagora. Ban san me zan yi ba a yanzu, ban san yadda zan fuskanci al'amarin ya warware cikin sirri kamar yadda na haɗa shi cikin sauƙi ba. Kin yi wauta anti, kuma na yi nazari Baba Mamman ya fi laifi a cikin wannan harƙalla da kuka saka, saboda da bai amince da abin ba da duk hakan bata kasance ba. Duk da kuma Allah ya tsara babu wanda ya isa ya hana, amma kaso 7 a cikin 10 laifinsa ne, saboda bai neme ni da zancen ba kuma bai tuntuɓi kawu Samba ba, shi shi kaɗai yayi kiɗansa ya rawarsa, wataƙila da abin bai zo haka ba. Shiru muka yi dukkaninmu, hakan ya nuna shi ma Umar tunanin ya nutsa kamar yadda nake yi, domin sai a lokacin ne na hango Baba Mamman da Baba Sani sun fi ni laifi a cikin faruwar al'amarin. Dan da ba su yarda ba ni ba zan iya ɗaura musu auren ba, duk yanda na so kuwa dole ne in haƙura idan sun bijire. To yanzu menene solution? Na yi maganar bayan na sauke katuwar ajiyar zuciya. Umar ya shafa bayan kansa tare da fesar da iska daga bakinsa ya ce, yanzu fa warwara da tsuke kullar rigimar duka yana hannun mijinki. Idan har ya tausaya mana shine zai kawo ƙarshen rigimar, idan kuma ya bi son ransa sai ya bar mu cikin laliban hukuncin da za mu ɗauka a kansu daga shi har ita, saboda muddin Aminu ya ji zancen nan akwai gagarumar matsala. Yanzu ma kullum korafin da yake yi min Sakina ta sauya masa, yana jin tsoron makarantar take yi a juya mata ra'ayi a kansa, domin a cewarsa tunda ta fara karatun nan ya daina samun cikakkiyar kulawar da take bashi. A farko ya zaci sha'anin karatu ne ya sha kanta, amma daga baya ya gano babu laifin karatunta, ita din ce dai ta sauya masa. Dalilin hakan ya shawo kan mahaifiyarsa a yi auren ko bai gama ginin nasa ba. Aminu mutum ne, bana farin ciki da rayuwar Sakina matuƙar ta rasa shi, domin ba za ta samu wanda zai yi mata irin ƙaunar da ya nuna mata ba. Don haka tunda kin ji sauƙi za mu yi zama na musamman akan wannan matsalar, kowa ya san matsayinsa, a kashe wutar, mu rage wa kowa lodin damuwa. Nura ba zai saki Sakina ba. Zancen da na yi kenan saboda jikina ya mutu muris, zuciyata ta gama yin laushi. Me yasa kika ce haka? Ya jefo min tambayar idanuwansa a kaina cike da son ƙarin bayani akan fuskarsa. Kirjina yana bugawa nace saboda na gama tattara komai da ya faru a cikin nazarina, kuma na gano tunda ya kai ta wani gida babu niyyar sakin ta a ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taso, yau taku ta same ku, bangon ku ya faɗi. Kallo muka bi matar da shi dukkaninmu yayin da na hango Sakina ta yi cikin ɗakin da gudu, mu ma muka bi bayanta, saboda lafuzan matar ba ƙaramin faɗar min daga ba suka yi ba. Daga ni har Umar ɗin rigargen isa muka yi bakin gadon, muna tafe muna ture mutanen da suka yi wa gadon rumfa. Ihu na fasa iya ƙarfi na tare da ɗora hannu a ka saboda mummunan tozalin da idanuwa na suka yi min. Ko ba a faɗa ba, lullubin zanin da aka yi wa mama ya tabbatar min da cewa ta riga mu gidan gaskiya a daidai lokacin da muka fi buƙatar ta daga ni har sauran 'yan uwana. Tsananin tashin hankalin da na afka, numfashi na ya shiga sarƙewa yayin da kafafuwa na suka yi sanyin da gangar jikina ya yi musu nauyi. Luhu na yi niyyar isa ƙasa babu shiri. Umar ya yi hanzarin riƙo ni yayin da wasu mata suka shiga jera min kalaman wa'azin da bana jin zan iya imanin yarda da ƙaddarar mutuwar mama kamar yadda suke so na yi cikin sauƙi a lokacin. Na zabura, jikina yana tsuma, na nufi inda take gadan-gadan tare da kiran sunanta iya ƙarfi na na faɗa jikinta. Sannan na shiga rungumar ta ina kuka da kalaman zautuwa da bana tantance me nake faɗa. Binta ta ɗago ni cikin muryar kuka ta shiga bani baki akan ba kuka zan yi mata ba, addu'a tafi buƙata a wannan lokaci. Rirriƙe ni ta yi gamgam, hakan yasa na faɗa jikinta cikin ruɗu saboda ba zan iya riƙe kaina ba, domin ko na so na yi dauriya kukan Aliyu da Sakina ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba, musamman innar Musa da na hango an yi mata rumfa ana bata haƙuri akan kukan da take yi mara sauti, bakinta ɗauke da salati kala-kala. Umar kuma riƙe kan gadon kawai yayi, hannunsa bibbiyo ya sunkuyar da kai, gaba ɗaya jijiyoyin kansa sun tashi. A daidai lokacin Nura ya shigo ɗakin, jikinsa yana rawa, ya iso bakin gadon yana riƙe baki tare da feshin iska a cikin bakinsa. Wasu ma'aikatan asibitin na gani sun shigo janye da wani gado wanda na tabbatar mama ce za a ɗauka a kai kuma a tafi da ita. Jikina na zare daga jikin Binta na sake faɗawa akan mama ina faɗin, dan Allah ku bar ta, bata mutu ba, za ta tashi. Wayyo mama, dan girman Allah ki tashi su gani ba mutuwa kika yi ba. Rikon da na ji an yi min ne jikina ya bani Nura ne saboda kamshin turarensa da na ji. Hakan yasa na tuno da yankan ƙaunar da yayi min, na ƙwace kaina daga rikon ba tare na bari mun haɗa ido ba.
Amma bai haƙura ba, sai da ya ɗago ni cikin jarumta, ya haɗa ni da jikinsa, ya fara babbaga baya na alamun lallashi. Na shiga rera wani irin kalar kuka mai sautin da nake jin kamar numfashi na zai shiɗe. Nan take na ji numfashi na ya dawo min sama-sama, da ƙyar nake iya fusgo shi kafin na ga wani duhu ya ziyarci idanuwana. Daga haka ban sake sanin abin da ya faru ba sai bayan kwana da rabin wani. A lokacin har mama ta yi kwana ɗaya a gidanta na gaskiya, saboda numfashi na ne ya ƙi daidaita, wanda aka tabbatar min likita ya ce gab nake da kamuwa da ciwon zuciya mai tsanani. Amma hakan bai tsayar min da hankali na ba, saboda a lokacin na fi buƙatar mutuwar ta ɗauke mana mamar mu, ni ma ta tafi da ni na huta da kalolin baƙin ciki, domin ta tafi ta bar mu a lokacin da muka fi buƙatar ta. Haka zalika ta mutu a lokacin da nake muradin ta yi min dundu akan na kaucewa kashedinta, saboda na yi abun kuma ya dawo ya dame ni, yana neman zautar da tunanina. Sai da na ƙara wani kwana a asibitin sannan aka bani sallama da kalolin dokokin da na dai ji ne kawai, amma na san ba zan kauce musu ba. A lokacin mama kwanan ta biyu a ƙasa. Zuwa gidanmu yasa na ji mutuwar ta dawo min sabuwa fil. Hakan yasa ban ji dukkan wata nasiha da wa'azin da ake yi min ba, saboda tausayin Ummi da Aliyu abu ne da ya dake raina matuƙa, kasancewarsa ƙananan da suke neman tallafin uwa ta kowace fuska. Wannan ranar nan banda kuka babu abin da nake yi sai sallah, ko ita nan ta zame min dole ne. Abinci ma loma ɗaya ba ta iya wucewa a makoshina, tsabar tashin hankali ko yunwar ma ban ji ba. Abinci ma ko loma ɗaya ba ta iya wucewa a makoshina ba, tsabar tashin hankali ko yunwar ma bana ji. Tsakanina da wani abinci fura ne da innar Musa take saka ni sha dole na kurɓa ba dan ina so ba. Haka na yi kwanan kewa da tunanin rayuwar da muka yi da mama a cikin gidan ɗaya bayan ɗaya, komai ya shiga dawo min a kaina. Tsakiyar dare na miƙe tamkar zautacciya, na shiga sharar gidan yayin da kowa ke bacci. Kukan da na ji innar Musa ta fasa ya janyo min wani sabon firgici, tare da dukawa a ƙasa ina toshe kunnuwana inda nake ta iso cikin rawar jiki ta ɗaga ni muka koma cikin ɗakin mama. A lokacin wasu daga cikin ƴan uwanmu da suka kwana a gidan har sun fara tashi suna tambayar lafiya, menene kuma ya faru. Innar Musa tana share hawaye da gefen zanin da tace Laila ce ke share tsakar dare, ni ina zargin kamar ma bata cikin hayyacinta. Ta yi maganar cikin kuka da ya sarke ƙarshen maganarta. Sumi sumi na bar wurin zuwa ƙuryar ɗaki kamar ban san suna yi ba, saboda salati suka shiga faɗa suna maimaitawa bayan zanta abin da suka shiga yi. Ina sauraron dukkan abin da suke faɗa ta cikin ɗakin cike da jimami a lafuzan su. Innar Musa ta shigo tana cewa na yi addu'a na kwanta kuma kada na sake fita sai asuba ta yi. Ban ce mata komai ba illa kallanta da na yi ina bakin gadon mama zaune, hannuna ɗauke da tagumi. Shiru ne ya ratsa tsakani, ina nazarin yadda zan iya rayuwa babu mama a duniyata, da irin riƙon da zan yi wa su Ummi na zame musu uwa ko makofin mama. Da hanzari na ɗora ido na akan Sakina wadda ke durƙushe a gabana, ban san da zuwanta ba sai kanta na ji a saman tafin kafata tana gunjin kuka. Ban iya motsawa ba ballantana na yi mata magana, saboda na fahimci a kwanakin nan duka gaba ɗaya ta yi laushi, har rama na ga fuskar ta ta yi. Duk da bana bi ta kanta ko magana ta yi min, ganin idan wasu ke sa na tanka mata, babu yabo babu fallasa, gudun a shiga da ni a bakin duniya, saboda mutane ba sa raina abin faɗa. Ƙaramar magana ma babba ake mayar da ita muddin aka yi mata kwaskwarimar da za ta zamo babban zunubi. Kukan da take yi duk da na yi jaruntar kallonta ba tare na dakatar da ita ba, amma abin yana taɓa zuciyata sosai. Ina ƙoƙarin janye kafata ta yi hanzarin riƙo hannuna, ta shiga marin fuskarta da shi tana faɗin, ki dake ni anti, dan Allah ki dake ni, na cancanci kowanne irin hukunci a wurinki, dan Allah ki dake ni a madadin dukan da mama za ta yi min idan ta ji abin da na aikata. Ta ƙara fashewa da wani sabon kuka wanda ya janyo mutanen falon zuwa su tambayi lafiya. Ajiyar zuciya kawai na sauke mai ƙarfi kafin na amsa musu da cewa mama ta tuna. Daga haka ban sake cewa komai ba, na gyara zamana tare da zamewa na kwanta. Ina jin wata mama Inno ta daina yin abin da zai ƙara tayar min da hankali saboda ciwon zuciyar da aka ce yana gab da kama ni, bayan ko a lokacin ban gama jin raɗin mutuwar ba. Ƙorin da na yi wa rufin ɗakin ko ƙiftawa babu, saboda na kasa tantance abin da ya dace na yi da ma makomata idan aka watse zaman makoki. Daga haka ban san lokacin da barci ya sace ni ba sai kiran sallar asuba da ya farkar da ni. A daddafe na yi sallah, amma na jima zaune da carbi a hannuna ina ja har ƙarfe 7 na safiya, bayan kalolin addu'o'i da na jera wa mama akan lada da rahamar Allah su je mata a makwancinta na gaskiya. Misalin ƙarfe 10 gidan ya hallara da 'yan uwanmu saboda ranar ce kwanaki uku kuma ƙarshen zaman makoki. Aka shiga hada-hadar karɓar 'yan gaisuwa, ni kuma ina ƙunshi a ƙuryar ɗaki na kasa fita. A can aka dinga shiga ana yi min gaisuwa ina amsawa da labbana, yayin da nake amsawa wasu da hannu idan na ɗaga na jijjiga kai, saboda ba zan iya wani motsi ba ballantana na yi wata magana mai ƙarfi. Dan ranar kofurar da innar Musa ke matsa min akan na sha kasa wuce min ta yi a makoshi. Tun safe har yammaci bana jin na ci komai a cikina, sai da Binta ta yi min mugun matsi sannan na shanye kofin ti da kyar saboda wani kalar ciwon da nake ji a cikin zuciyata. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata.